Alewar kara kamar yadda ake kiranta a Maraɗi. Sukari dai shine babban sinadarin ƙera wannan alewar, inda ake dafa shi da ruwa har sai ya canza launi.
In ka wanke kwanon ka yawan, in kana son kai sanwa biyu da tiya uku, kana iya ka raba biyu. Ka wanke ka auna. Kenan kaga sai ka aza bisa murhu, sai ka sa wuta. A hankali, a hankali, a hankali tana ta kala ba ta taso ba har ta kai ta taso. Idan ta kai ta taso, akwai lemu na tsami wanda muke sawa ciki. Idan muka sa lemun tsami, muna iya hidda shi in ya dahu ciki, sai ka fashe shi, sai ka ɗan matsa shi ciki, ko ka gane? Saboda wannan lemon yana ƙara mata haske. Tun daga nan bisa murhu in ta dahu za ka gane cewa yawwa, a wanke mini duci. Ya a wanke ma duci ta da na ta dahu. Bakin ka tun daga nan ka ɗauko ka kawo bisa dutsen nan ka zuba. Amfanin sa ruwa da kake ga ana yi, a wanke, a wanke, a wanke, to saboda kadda ka zuba ta bushe. In ka sa ruwan ka kawo shi ka zuba, kai da kanka zaka ga ya ba da wani soyuwa da kyau yadda kake so. Sai ka koma ka ɗauke ke abu, kana tallabo ta, kana tallabo ta, kana tallabo ta a hankali, kana sa hannunka ga ruwa kana tallabowa, kana sa hannunka ga ruwa kana tallabowa, har ta kai ka haɗe ta wuri ɗaya. Idan ta samu matsala daga nan bisa duci kana iya gane, in kuma ta yi yadda kake so daga nan bisa duci kana iya ka gane.
Domin sauya mata launi daga ja zuwa fara kamar yadda muka saba ganin ta a kasuwa, dole sai a yi mata wani aiki na daban.
Daga bisa saman duci zai da kwai ƙarfe ga can bayan ka. Can za ka ɗauka daga saman duci ka je ka buga. In ka buga ta ba da kwari, har ila yau sai ka ɗauko ta, ka samu wani leda mai kyau fara sai ka naɗe. Maganin kar ta bushe ne kake naɗe wai. Sai ka sanya cikin buhu ka riƙunƙune sai ka aje.
A haka dai alewar kara ta kammala, sai dai kuma domin mayar da ita sanda-sanda ko kuma gammo-gammo sai an kai ta ga ƙungiya.
In ka sa ga ƙugiyar nan ka laƙa kana janta a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, shine har za ta baka wannan. Yanzu bari in hidda wannan sandunan wanda muke ce ma alewa kara. In kuma wannan gammayen za ka yi, har ila yau ba dai za ka bari ba ta bushe tana nan ga hannunka. A'a, ba za ka bari ba ta bushe. Tun tana da zafinta, tun tana da zafinta za ka nan cirarta kana ajewa.
Yanzu kuma sai shirya ta don shigar da ita kasuwa. Farashi kuma, iya kuɗinka iya shagalinka.